أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه، وعن جميع المسلمين والمسلمات. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi mana gaisuwa ta musamman kuma da barka da kasancewanmu a wannan saha, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala wani muƙaddima ne nake son zan gabatar na silsila na wani karatu insha Allah Tabaraka wa ta'ala da za a fara yin sa tare da 'yan uwa na wani littafi muhimmi da za mu sa, littafin Maulana a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini hafizahullah wa radiyallahu an. A wannan karatu da za mu sa, ko in ce wannan littafi na Maulana Sharif Ibrahim Salih da za mu sa, littafi ne wanda yake da matuƙar muhimmanci sosai, musamman a wannan lokaci da ya zamana mutane, ko in ce wasu daga cikin mutane, sukan samu khalt da ruɗu tsakanin ɓangarori na cikin musulmai, musamman wasu da suka fito suka laƙaba wa kansu, suka ƙaƙaba wa kansu sunan da ba nasu ba, ya zamana kuma duk yanda za su je da yanda suke suna nuna su ne masu wannan sunan a baki, amma kuma aikinsu ya sha bamban da wannan sunan. Sunan ya yi gabar, aikinsu kuma ya yi yamma. A aikace in an duba aikinsu babu shakka suna da sunaye iri-iri. Akwai sunayen da za a iya ba su masu yawan gaske, amma suna na Ahlus sunna a ɗauka a ɗabbaƙa a kansu, in an duba aikinsu za ka ga wannan suna wallahi bai da alaƙa da su lamin ƙaribin wala min ba'idin. Wato wannan suna na Ahlus sunna so da yawa saboda wato wani yaƙi da aka yi na tunanin mutane ya sa waɗanda ba su ba ne masu haƙiƙanin sunan suna amfani da shi, waɗanda kuma shi ne ma mai haƙiƙan sunan zaka ga yana saboda ƙyaman waɗancan mutanen sai yana ƙyaman sunan, tare da shi kuma aikinsa shine aiki ne da ya cancanci wannan suna na Ahlus sunna. Ba akan wasu firƙa guda biyu nake jawabi ba, illa akan wato abin da ya shafi ɗariƙa, mutanen mu sufaye, da kuma ɗariƙa bi kulli tsawa'ifiha nake magana, wato dukkan ɓangarorin ɗariƙa: Tijjaniya, Ƙadiriya, Shazaliya, Rufa'iyya, Naqshbandiyya, Khalwatiya da sauran dukkan ɗariƙu dai na alullahi wanda suka shiga cikin leman da ake kiransu sufaye, tasawufu. Sannan kuma ina magana akan firƙa na biyu, su ne firƙan in ka ga dama ka ce Wahabiyawa, in ka ga dama ka ce Salafawa, in ka ga dama ka ce Khawarijawa, in ka ga dama ka ce wato mujassimai, ma'ana masu ba wa Allah jiki, masu yi wa Allah jiki. In ka ga dama ka kira su da dukkan sunayen da a yau dukkan ɗawayib ɗinsa, in ka ce ISIS, ma'ana Da'ish kenan, su ne. In ka ga dama ka ce Alƙa'ida, su ne. In ka ga dama ka ce Taliban, su ne. In ka ga dama ka ce Jabhatun Nasara, su ne. In ka ga dama ka ce Ansar, su ne. Duk sunan da ka kira su da wannan mustalahin, duka sunayensu ne yana ɗauka, saboda ƙarshe dai za ka samu wata jama'a ce wacce ta rarrabu, aiki ɗaya ne amma ta rarrabu a ƙarƙashin sunaye da yawa. In ka ga dama misali a mustalahinmu na Hausa a yanzu ka ce Boko Haramun, su ne, kuma suna na yayi. In ka ga dama ka ce Izala, duk dai su ne. So waɗannan za ka ga suna yawan kiran kansu da suna na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda so da yawa awam Awam daga cikin mutane, idan an ce ahlus sunna, ba abin da yake tafiya kwakwalwarsu kai tsaye, ya tafi kwakwalwarsu kai tsaye sai sunan waɗannan mutanen. Shine an ka ce ahlus sunna, kawai sai a ɗauka ɗaya daga cikin wannan firƙoƙi, daga cikin waɗannan mutane da na lissafo su ake nufi. Kana nufin Da'ish, ko kana nufin Taliban, ko kana nufin Alƙa'ida, ko kana nufin Wahabiyya, ko kana nufin Salafiyya da sauransu. Kamar yadda idan an ce sufaye, to sufaye za ka iya samu ramzi ne na ɗaya daga cikin ɗariƙu. In ka ce Tijjaniya, za a ce maka sufaye ne. In ka ce Ƙadiriya, za a ce maka sufaye ne. In ka ce Naƙashabandiya, Khalwatiya, Arusiya, Sunusiya, duka waɗannan za a ce maka Rufa'iyya, duka za a ce maka waɗannan sufaye ne. Kamar yadda in ka ce Boko Haramun, ISIS, Da'ish da suwaye, Salafiya, Wahabiya, za a ce maka duk su ne. Mujassimai, khawarijai, duka dai. So ala ayi halin, wannan suna ya kamata jama'anmu a dinga wayar da kan mutane a kai domin su sani hakikan ahlus sunnati wal jama'a, waɗannan mutane ba su da alaƙa da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la min qaribin wala min ba'idin, musamman musamman idan an fada a babin da ya shafi aƙida. Wallahi tallahi zaka gansu sifir ne, zero ne. Duka al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka nake maka jam'i, duka, Allahumma illa man shazza, duka mafi aksariyar al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa tafiya akan aƙidar da Wahabiyya, Salafiyya suke tafiya akai. Al'umman manzo Allah wanda suka yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kashi 99.9 ka ƙara, wallahi ba sa tafiya akan aƙidar da Wahabiyya suke tafiya akai. To abin tambaya, in al'umman manzo Allah da wannan yawan, kunzumin yawan nan, ba sa tafiya akan wannan aƙidan, ta yaya za a ce su ne ahlus sunna? Wannan kawai common sense, ta yaya za a ce su ne ahlus sunna, wasu su kuma ba ahlus sunna ba? Domin abin da yake faruwa shine, kullum mun sha faɗan wannan a karatu, kamar yadda in Allah yadda za mu zo mu gani a cikin littafin nan da za mu karanta yanzu, zan ɗaga shi in nuna hotonsa. Abu ne wanda yake a fili. A yau al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga bayan zuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zama na cewa an yi wa sahabbai suka yi wa addinin nan hidima, tabi'ai suka zo suka yi hidima, tabi'ut tabi'ina, abu yayi ta gangarowa ƙasa ana yi wa addinin nan hidima. To sai ya zama na aksariyar al'umman, idan an zo an ce mafi aksarin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in an zo maka an ce maka a babin abin da ya shafi aqida, babin abin da ya shafi aƙida, aksariya mafi yawan al'umman manzo Allah zaka samu imma ash'ariyya ne ko maturidiyya. Wannan musallam, ka ɗauko duniya yanzu, duk wanda yake so ka ɗauka, abu ne mai fi a fili, kai analysis ɗin ƙasashen duniyan gaba ɗaya ka ɗauka ka gani, zaka ga aksariya a babin aƙida in ma mutum ba ash'are ne ko maturidi. Wannan kenan. Abu na biyu, zaka samu a wajen abin da ya shafi fiqhu, wajen abin da ya shafi fiqhu, in an zo al'ummar manzo Allah zaka kasa ta gida huɗu. Mafi yawa nake magana, mafi yawa. In ma ka samu mutum ba Hanafi ne, wanda su ne mafi yawa, maza ba mafi yawa a duniya, in ma ko ba Malike, in ma ko ka same shi ba Shafi'e, in ma ko ba Hambali. Al'ummar manzo Allah waɗannan kashi hudun su ne waɗannan. Akwai sauran mazahibu na fuqaha'u, amma wanda ba su samu karɓuwa ba kaman waɗannan hudun. Waɗannan hudun dole ne ka samu mafi aksarin al'ummar manzo Allah ko Hanafawa ko Malikawa ko Shafi'awa ko Hambalawa, waɗanda daga cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To babu wani, in ka ɗauka Hanafiya, ba basalafi ko ba wahabi da yake cikin gidan Hanafiya. Malikiya, ba basalafi ko wani abin nan ba wahabi, mafi aksarinsu da suke yadda ma mazhaban ma suna kallon sa, akwai wanda daga cikin malaman su ma suna kallon mazhaba a mazaunin shirka ne. Zaka samu ba wanda yake cikin mazhaba Malikiya, ba wanda yake cikin Shafi'iyya, ba wanda yake cikin Hambaliya. Dama dama Hambaliya sukan ce suna bin Al-Imamu Ahmad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala radiyallahu anhu a babin abin da ya shafi aƙida. Shi ma tare da aƙidansu da Al'imamu Ahmad akwai bambanci, sai dai akwai wasu rumuz daga cikin tafiyar Hambaliya waɗanda suka ɓata mazhabar aƙidar, suka ɓata aƙidar mazhaban. To zaka samu Salafiya suna intima'i gare su, sai ake danganta su da Ahmad bin Hanbal, ko in ce da mazhaban Ahmad bin Hanbal a mazaunin aƙida. Amma abin da ya shafi fiqh zaka samu ba sa tare da shi.
Wannan kenan. In ka zo mutane mu na ahli sunna wal jama'a, za a ce maka wajen malaman hadisi, za a ce maka Bukhari da sauran yan uwansa, su Muslim da sauran yan uwansa, haka wajen qira'atu. To idan ka ɗauka, zaka ga majoritin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su tare da salafiya. Lamin qaribin wala min baidin. Zaka ga salafiya suna hagu, al'umman manzo Allah kunzimi kashi 99.9 zaka samu suna hannun dama. Suna hannun dama. Domin dai an ɗauko maka aƙida ta al-Imam al-Bukhari, ba za ka taɓa ganin ta yi daidai da aƙidan basalafi ba. In an ɗauko maka aƙida ta al-Imam Muslim, ba za ka ga ta yi daidai da aƙidan basalafi ba. In an ɗauko aƙidar Imam Malik, Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, duka za mu zo mu baje, za ka ga waɗannan ba sa tare da aƙidar salafiya. To idan an ce maka su waye magabata ahlus sunna, ba waɗannan za ka jawo ba? To su waɗannan idan an zo an ce musu ahlus sunna, to ka binciki aƙidar su. Aƙida ce wacce zaka ga dukkan al'umman manzo Allah mafi aksarin su zaka ga ba wanda ya yarda da wannan aƙidan. Aƙidan Allah yana sama a zaune akan wata kujera ya takure, Allah yana dariya, Allah yana fushi, Allah yana da haƙora fiƙoƙi, Allah yana da ƙwanji, Allah yana da ƙafafuwa. Wannan in ta musulmi ba wai musulmi mai wannan aƙidan, la ilaha illallah. Is'al nafsak ya rajul, is'al amma ta'bud haqiqatan wallahi, ka tambayi me kake bautawa. Allah tabaraka wa ta'ala yana dariya, yana fushi, yana da kwanji, yana da kwanji kwanji. Allah yana da hannu haqiqatan, hannu in an ce hannu haqiqatan haka suke fassarawa. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan guri a littattafansa da yawa, haqiqatan hannu na haqiqa irin wannan. To zaka ga wannan in ka ɗauko aƙidar majoritin musulmi kashi 99.9 duk ba su yarda da wannan aƙidan ba. Wasu 'yan zumra ne fi'a wanda ake kiransu wahabiyawa daga cikin al'ummar manzo Allah suke tafiya akan wannan aƙidar. To kuma abun mamaki, waɗannan 'yan kaɗan ɗin gangansu ya fi zaƙi, su ne ahalis sunna, ahalis sunna. Amma wace sunna? Tambayar sai ku ware mana wace sunna. Sunnar annabi? La ilaha illallah, sunnar manzo Allah ba haka take ba wallahi. Alqur'ani bai zo da haka ba, manzo Allah bai zo da haka ba. Ya kamata a tambaye su hakikatan su yi bayani. To don haka wannan yanda abubuwa suke tafiya, damfaran addini da sunan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka gami wa mutane tsaraba da wannan littafi. Gashi kamar yadda kuke ganin sa, littafin Maulana Sharu Ibrahim Salih Al-Husaini mai suna Haqiqatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa Makanati Ahli Tazkiyati Bainahum. Suwaye haƙiƙan ahli sunnati wal jama'a, sannan meye matsayin ahli tazkiya, sufaye a tsakanin ahli sunna? Jumhur malam, jumhur. Wannan zamu kawo maka, zaka sha mamaki, zaka sha mamaki. In baku misali da guda biyu, yanzu zaka ji ana ce maka ni yanzu aqida ta ni ba ash'ari ne, a mazhabata ba maliki ne ni, a ƙira'ar da na zaɓa duka zaka samu na zaɓi warshu ne. To wani ba wahabiya ya fito ya sifanta kansa shi me, ta nan zaka kama shi, zaka ga ya nuna maka shi bai da gefe, bai da gefe, bai da gefe. Mu kawai abin da ya inganta daga annabi. Ƙarya kake, kai ne zaka gane abin da ya inganta daga annabi, Maliku bai gane ba. Ai na fi yadda da in ɗauki fahimtar Maliku akan hadisan annabi da in ɗauki fahimtar wani ƙato da bai yadda da mazhaba ba. Dan haka suke da zaƙin baki. Mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ku samu al-Imam Malik shi ya bi annabi yayi daraja, ba annabi ba ne ya bi Imam Malik yayi daraja. Gaskiya ne, al-Imam Malik shi ya bi annabi yayi daraja, amma kai kuma da ka tashi, kai ne zan yadda da bin ka ga annabi ka yi daraja, ko kuma Maliku ne zan yadda da bin sa ga annabi yayi daraja in bi shi? Wa zan bi? Maliku zan bi ko kai zan bi ko Ibnu Taymiyya? Haukan banza kawai ma malam. Dan haka wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu sa wannan karatu kuma za mu dinga bin sa bi tafsili da ɗauko haƙa'iq, duk abin da aka kawo ba sharri, ba ƙazafi, ba ƙage. Za mu karanto maka littafi kaza, shafi kaza, ka buɗe, ka karanta, ka duba, ka gani. Yawwa, ka duba ka gani aƙidunsu akan Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda na fara gaya muku, aƙidunsu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata falala, duk wata falala masu kiran kansu ahlus sunna na ƙarya, duk wata falala in dai an danganta wa manzon Allah, sai kaga sun kore wannan falala. Annabi ya ga Allah, ƙarya ne, annabi ya ga Allah ba. Iyayen annabi suna aljanna, ƙarya ne, iyayen annabi suna wuta, iyazan billahi. Annabi ba mutum ne irin ka ba fa, a ƙarya ne, annabi mutum ne irina. Annabi bai taɓa fitsari a tsaye, ƙarya ne, annabi ya yi fitsari a tsaye sallallahu alaihi wasallam. Duk wani falala A yi tawassuli da annabi, ƙarya ne, kar ka yi tawassuli da annabi. Annabi yana da albarka, ƙarya ne, annabi bai da albarka. Kowa ya san wannan, kowa ya sani wannan faɗan su ne. To sannan kuma in ka dawo, kamar yadda nake so in ba da misali da mutum biyu, zan ba da misali yau. Ka tambayi dan ka gane abin fili, tambayi duk wani bawahabi ka ce al-Imam Bukhari, al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu wa qaddasa Allah sirrahu al-karim, yayi littafi, amma wani littafi ne mafi girma wajen sharhin Sahihul Bukhari? Zaka ji sun ce maka Fathul Bari. Haka ne. Al-Imam Muslim ya yi littafin hadisi, wani littafi ne mafi girma gurin bayyana ma'anonin Imam Muslim? Zaka ji sun ce maka Sharhu Muslim. To ka tambaye su, littafin nan da kake cewa wato shine mafi girma gurin bayyana da yin aiki wa sunnar Manzon Allah, Sahihul Bukhari, Fathul Bari, waye ya littafin? Ka tambaye shi, zai ce maka Ibnu Hajar. Haka ne, Ibnu Hajar. To Ibnu Hajar ka tambaye shi, ba ash'are ne ko ba wahabiye ne ba salafi? Ka tambaye shi, tambaya kawai zaka mai. Al-Imamun Nawawi shi yayi sharhin Sahihu Muslim, sharhin da babu irinsa. Kowane sharhi sai dai biyo bayan nasa, kamar yadda kowane sharhi sai dai biyo bayan har nasu Ibnu Rajab, sai dai biyo bayan Fathul Bari na Ibnu Hajar. Eh, la hijrata ba'da al-fath, malam, an riga an rufe. Tambaye su da al-Imamu Ibnu Hajar da al-Imamu Nawawi ash'ariyawa ne ko salafawa ne? Tambaye su. To zaka ji sun ce maka salafawa ne a babin abin da ya shafi hadisi, amma a babin aƙida ash'ariyawa ne. La ilaha illallah, ba cinya ba kafar baya. Zaka ga hatta malaman su, ina kallon kaman Bin Baz yana magana, yana cewa an tambaye shi akan Ibnu Hajar, ya ce Ibnu Hajar za a iya ɗaukan malami ne a abin da ya shafi shi, yana daga cikin Ahlus sunna wal jama'a a abin da ya shafi sauran ɓangarorin ilimi, amma a abin da ya shafi babin aƙida Ibnu Hajar ba Ahlus sunna ba ne. Bin Baz yake gaya wa Ibn Hajar haka ba, saboda Allah. Yau kuma mun zo ko dan can kalan Bin Baz ɗin nan muka yi, kaga wani sun fusata, sun fusata, sun kumbura kaman za su fashe. Amma shi gashi wai yana kore Ibn Hajar daga cikin Ahlus sunna wal jama'a a babun abin da ya shafa aqida. Saboda me? Ibn Hajar ba ash'ari ne, al-Imam an-Nawawi ba ash'ari ne. Wannan kuma wai na baku misali ne da rumuz guda biyu wanda yawanci ɗaliban ilimi ko da ƙananu ne sun saba jin ana kiransu. Amma in mun zo muka zo maka da ƙa'ima na malaman al'umman manzo Allah, jumhur ɗinsu, za ka same su imma ash'ariyawa ne, imma kuma maturidiyawa ne. Sai sa za ka samu yadda na gaya muku a babin mazhabobi al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka hada ta gaba ɗayanta kashi 99.9 zaka same su duka suna bin mazhabobi hudun nan ne, ko ba Hanafi, ko ba Maliki, ko ba Shafi'i, ko ba Hanbali. To idan ka hada su a babin aqida, mafi aksarin dukkan bahanafi da ka gan shi, inda ka ga bahanafi jumhur ɗinsu, to za ka samu maturidi ne, yana bin Abu Mansur al-Maturidi ne, za ka same shi aƙidarsa ba maturidi ne. In ka samu ba Maliki da ba Shafi'i, jumhur ɗinsu a yanda ka gansu, mafi aksarinsu suna bin Abul Hasan al-Ash'ari ne. Wasu da yawa daga cikin Hambalawa za ka same su ko maturidiyya ko ash'ariyya, amma kuma da wasu kuma daga cikinsu su ake cewa ahlul athar, wanda su ba tare da maturidiya suke ba, ba tare da abun nan suke ba, da ash'ariyawa suke ba, ake kiransu da ahlul asar. To idan ka zo a tsakanin al'umma annabin nan, sai ka nemi ina mizanin salafiyya, su nawa ne, ina suke da har suke kiran kansu Ahlus sunna, ina suke? Sai ka gansu zero. Kamar yadda na gaya maka a babin aƙida, duk wanda yake bin su, in dai kana bin su, kana jin wa'azuzzukan su yau da gobe, kamar yadda zamu zo har bidiyo mu daddanna, kowa ya sani yadda suke sifanta Allah, suka mai da Allah jiki tabaraka wa ta'ala. Akwai malamin su da ya littafi guda ma akan wato hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, a wata riwaya ala suratir Rahman. Allah ya halicci Annabi Adamu, sai suka ce wai akan irin sifar Allah. Wani malamin su ya kawo ma ya littafi wai yana hada alaka tsakanin yadda Annabi Adamu yake kama da Allah. Annabi Adam yana da ido, Allah yana da ido. Annabi Adam yana da hannu, Allah yana da hannu. Annabi Adam yana da baki, Allah yana da baki. Haka fa hakikatan wallahi su suke cewa Allah yana da iyaka mahadudiyya malam.
Sun sa wa Allah hudud. Allah yana da iyaka, Allah yana da farko, yana da ƙarshe, yana da girma. Allah zai zauna akan al'arshi, in ya zauna zai matsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya zauna a gefensa. La ilaha illallah. Anta ta'budu jisman ya rajul, anta ta'budu jisman, la ta'budu Allah haqiqatan. Wallahi ba Allah kake bautawa ba, jiki kake bautawa. Ka dai nemo wani Allah, amma ba Allah manzo Allah ba. Laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tabaraka wa ta'ala bai da kini, ba a sifanta Allah. La shay'a yushbihuhu abadan, qalbi yuwahhiduhu. Farrabbu rabbun, fal abdu abdun la yushabihu rabbahu, war rabbu rabbun jalla an tamsili. Haka Allah yake. To amma zaka samu gashi na a cikin aqidan su, sai Ibn Qayyim sun tabbatar nuniyarsa in kana karantawa, ta ina Allah zai zo? Zai zo daga dama ne? A'a. Zai zo daga hagu ne? A'a. Zai zo daga baya ne? A'a. Zai zo daga gaba ne? A'a. Zai zo daga ƙasa ne? A'a. Ta sama Allah zai zo. Fu Ibn al-Qayyim cikin nuniya yana tabbatarwa. Ibn Taymiya an tambaye shi yaya sifan hannun Allah, ya ce yadun ne haƙiƙiya, hannu ne na haƙiƙa. Allah yana da hannu mai yatsu biyar irin naka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Irin wannan Allah yana da ƙwanji, Allah yana zama, Allah zai zauna akan al'arshi, mala'iku huɗu za su ɗauke shi, al'arshin yana kikiu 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 kikiu, yana ƙara kamar yadda ka ɗora sabon siddi akan doki. Duka waɗannan yana cikin littattafai. Kuma in ka taso sai a ce maka wannan shine sunnar, haka ake so ka fahimta, wannan ce sunnar Manzon Allah, don haka mu ne Ahlus sunna. A ƙarya ne, wannan sunnar ba sunnar Annabi bace, ba sunnar Manzon Allah ba ne. Za mu zo dai mu bayyana haƙiƙar meye sunna, su waye malamanta wanda suka zamanto sun ba wa sunnar Annabi kariya, sun ba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gudumawa, sun yada sunnar Annabi, sun ɗaukaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba da irin wannan yanayi na damfara, na damfara kawai wani ya zo malam wai shi ahli sunna ya dinga sifanta Allah da sifofi na halitta, da sifofi na halitta, hadda hadisi irin sa hadisul aw'al, hadisul aw'al, at-taythul jabali, bunsurun dutse. Saboda Allah irin wannan, Allah yana kan bunsurun dutse, me irin wannan abu? Saboda Allah bunsurun dutse, saboda Allah duka yana cikin aqidansu. Innan irin hadisan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci doki, da ya halicci doki fa ajraha, ya sa dokin tai ta gudu, tai ta gudu, hatta ariqat, har sai da dokin ta yi gumi, summa khalaqa nafsahu min araqiha, sannan Allah sai ya halicci kansa daga gumin wannan dokin. To duka irin wannan kuma in ka zo ka hada sai a ce maka su ne Ahlus sunna. In ka rasa wani irin sunna, su kuma mutane ka rasa wani irin masu bin su nake nufi, ba duka mutane ba, ina nufin masu bin su, ka rasa wani irin kwakwalwan kifi suke da shi. Mutum ya zo yana gaya maka Allah a wannan kamannin, ka yadda, ta yanda kawai baka da wani zaɓi, ta yanda in ka ga wani tsoho sai ka ce ko wannan ne mala ya faɗa jiya a masallaci, ko haka Allah yake. In ta biyu wannan shi ya jawo za ku dinga ganin Yahudawa yadda suka sifanta Allah, har ka ga yau a cikin fim ɗinsu, fina-finansu, za ka ga an nuna wani tsoho ko an nuna wani mutum yana zaune a kujera, a ga Allahn tsawa, ga Allahn ruwa, ga Allahn iska, ga Allahn kaza. Saboda me? Sun riga an suranta musu Allah a jiki. Dama Yahudawa mujassimai ne. To daga cikin al'ummar manzo Allah kuma sai aka zo aka samu mujassimai. Mujassiman da aka samu ɗin nan su ne Wahabiyawa, su ne Wahabiyawa wanda suka bai da Allah jiki. Haka kuma suka zo suka raina manzo Allah. Kowa ya san kin su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na lissafo muku ko me zaka faɗa akan Annabi, duk darajar da zaka dinganta wa Annabi sai sun ce Annabi bai kai ba, Annabi ya kai kaza, wallahi bai kai ba, Annabi ya kai kaza, bai kai ba, Annabi ya kai kaza, bai kai. Komai na daraja sai kaga sun korewa Annabi. To ku me yasa kuke korewa Annabi wannan darajar? A'a, ba ma san a ba Annabi matsayin Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Me fa duk wani darajar annabin nan da aka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya ce mai Allah. Kamar tawassuli da manzon Allah, kamar ziyarar manzon Allah, sai ka ji sun ce maka wai ƙofa ne na shirka, ƙofa ne na shirka. Ka roƙi Allah kawai, Allah ake roƙo. Amma in ya tashi da safe zai kira ciyaman ɗin local government ɗinsu ya roƙe su, ya mance da Allah. Wani ma zaka ga ya kasance a nan a channel ɗinsa haka suke: jama'a a kawo kuɗi, a kawo kuɗi, za mu gina addinin Allah. La ilaha illallah. Kana roƙon wa? Kana roƙon mutane. To ina Allah da kace a roƙa? Munafikin banza, munafikin wofi. Ina Allah da kace a roƙa? Ka mance da shi ne ka zo kake roƙon bayinsa?
A wannan abin da bayi za su iya ne muka roƙe su, wanda kuma ba za su iya ba sai mu roƙi Allah. To ai Allah zai iya abin da bayi za su iya da abin da bayi ba za su iya ba, duk Allah zai yi maka. Shi ya fi cancanta ka roƙa ya maka, kar ka roƙi bayinsa. Duk in kana suna kwaɗayinsu suna busa lasifika a nan anguwanmu za ka samu bakin kura akwai mutanen da suke zuwa buɗe sifika suke. To jama'a an buɗe asusu, mai naira 20 ta kawo, mai naira 10, mata su yi ta ɗebo kuɗin aurensu suna kawo musu suna ajiyewa, wai za su gina masallaci ko za su gina addinin Allah. 'Yan damfara kawai ma malam, 'yan damfara suna ta gina abin nan suna ta ci, kuma sun hana, sun ce a roƙi. In ka ja kai tawassuli da annabi su ce maka haramun, su kuma su zo suna roƙon waɗansu kaskantattun bayi da sunan wai wannan abin zai kai su zuwa ga shirka. An ce meye ne sai ka ji sun ce maka oh, wannan ai bawa zai iya ne. To akwai abin da bawan zai iya Allah ba zai iya ba ne da ba za ka roƙi Allah ba kake roƙon bawa. Kamata a ji tsoron Allah irin waɗannan abubuwa. To irin waɗannan za mu zo mu yi bayani ga musamman abin da ya shafi ɗaliban ilimi. ‘Yan uwana za su iya neman wannan littafi na Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu mai suna Haqiqatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa Makanat Ahli Tazkiya Bainahum, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda an neme shi za mu dinga bin sa bit tafsili muna karanta shi. To kuma insha Allah duk da dai gashi cewan watan maulidin ashraful mawjudati wa barakatul anami sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana dinkaro mu, watan maulidi ya dinkaro mu gadan gadan, kuma lokaci ne da yakan zamana a lokuta yakan yi kaɗan, musamman saboda yawan halartar maulidai, wasu a garuruwan da muke, wasu kuma a wasu garuruwa daban, wani lokaci har ƙasashen waje don fita maulidi. To amma dai lokacin da muka sa za mu dinga karanta wannan littafi, in ya samu muna son so biyu a sati insha Allah Tabaraka wa ta'ala, so biyu a sati, da ranar Juma'a ƙarfe 9:30 na dare da kuma ranar Lahadi insha Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma ƙarfe 9 na dare. Idan mun sauke shi kuma sai mu ƙara neman wani littafi mu sa. Sannan akwai yan uwa da suke ta tambaya dangane da bakatun karatun zaure da muke. To babu shakka karatun zaure muna yi, matsalan shine dai yawanci ba ma ɗauka online kamar yadda muke yi da. To amma insha Allah za a dawo da shi online ɗin, za a ci gaba da yi insha Allah, saboda waɗanda suke nesa mu amfana tare da mu da su gaba ɗaya insha Allah. Bayan wannan akwai littattafai da dama za mu sa, kowane littafi in lokacin sa shi yayi za mu zo insha Allah Tabaraka wa ta'ala mu nuna littafin ga waɗanda suke buƙata, za su iya nema su bi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma dai wannan shine za mu yi bayanin suwaye haƙiƙar Ahlus sunna. Kuma kamar yadda na yi muku gaya muku Allah yadda duk bayani da muka kawo akan abin da ya shafi aƙida da me, in mun ce mutum ya ce, ba za mu yi mai sharri ba, wallahi wallahi ba za mu yi mai sharri ba, sai mun ɗauko daga littafinsa mun buɗe mun karanta, in na korewa ne mu kore, in na tabbatarwa ne mu tabbatar. Wannan shine gaskiyan zance, shine gaskiyan magana insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine farkon gabatar da wannan littafi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina ganin yanzu yau Lahadi mun yi, to ranar Juma'a bi iznillahi tabaraka wa ta'ala a saurare mu ƙarfe 9:30 na dare, ta yanda abin da za mu zo insha Allah za mu karanta ko da shafi ɗaya tabarrukan daga cikin littafin. Idan mun karanta wannan shafi ko da muqaddima muka karanta insha Allah, sai mu yi bayanin suwaye Ahlus sunna, suwaye duniya ta yadda cewa su ne Ahlus sunna, mu ɗebo sunayensu da malamansu na da da na yanzu, ba wasu 'yan damfara ba kawai ma malam sun zo sun tara gashi a haɓarsu kawai suna kiran Ahlus sunna Ahlus sunna. Wannan ba daidai ba ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu yi ba mu ki ba dai daga cikin su ba a rasa mutanen kirki ba, saboda dama a dukkan cikin mutane akwai na kirki akwai na banza. To ba mu ki ba, akwai wanda a cikin su zaka samu a wajen wannan aƙidun ba su tare da wannan aƙidun. Gashi dai ana ɗaukan su a mazaunin salafawa, waye shehin su? Ibnu Taymiyya, sun yadda Ibnu Abdul Wahhab shehin su ne, amma a wannan abubuwan duk sun saba musu tamaman. Kaman Hassan Dud, wani babban malami ne ɗan ƙasar Murtaniya, wanda ban san yanzu ko yana Qatar ne ko yana Saudiya, yayi karatu a Jami'atul Islamiyya, amma da yake shi malami ne faqihi, ya tashi a garin sufaye, an ba shi karatu, ya san meye karatu. To sai zo ya koma Jami'atul Islamiyya, ya zama yana cikin Wahabiyawa. Duk waɗannan abubuwan in ka ɗauko mai, za mu zo har da bidiyoyinsa mu danna, batun sadisul jariya da su me yanda ake danganta Allah yana sama, Allah yana duk yana korewa, yana bayanin haƙiƙan yanda Ahlus sunna suka tafi, ba Ahlus sunna yan damfara ba kawai.
Insha Allah mu za mu zo mu yi wannan abu bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Muna roƙo Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya mana gudumawa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai idan Allah ya kai mu ranar Juma'a ƙarfe 9:30 insha Allah yadda za mu gabatar da wannan karatu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.